Shi mai girma Kwankwason suke so, ko Abban suke so, ko fitina suke so su yada?
Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ɓara a kan maganar cewa Abba ya tsaya da ƙafarsa. Yayin wata tattaunawarsa da 'yan jaridu, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa waɗanda suke maganar Abba tsaya da ƙafarka ba fa Abban suke so ba, kuma ba Kwankwaso suke so ba, suna so ne kawai su haddasa fitina a tsakanin al'umma. Juya kan maganar da ake cewa sun samu matsala da mai gidan nasa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ya ɗaiɗe bai ɗaga wayarsa ba. Kamar yadda wata jarida ta bayar da labari, ya ce ba don yana ganin mutuncin 'yan jarida ba, da sai ya maka wannan jarida a kotu. Ta yi bayanin inda ta samo cewa baya ɗaga lambar mai gidan nasa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kana fa ba a san mu da cin amana ba. Sabon abu ne. Allah ne ya bani, amma wannan mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama, shi zan shigan ciwo mutunci. Har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu cloning a kai. A ɗauko wani abu, a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi la'azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne. Saboda haka babu wannan magana. Ina so na yi amfani da wannan dama in yi kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati, ko a siyasance, ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da ƙafarka a jihar Kano ko a Najeriya.